Wato Allahu ya gadabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina tas'al yagdabu. Allah fushi yake in baka roƙonsa, amma ɗan adam in kana roƙonsa fushi yake. Kaga akwai bambanci. Ko sai ya gaya mana ga yanda iwa ƙaruna ya ba shi dukiya amma iciyar yaƙi ya riƙe, sai faka sabna bihi wa bidarihil arda, kawai sai kifar da shi da shi da duk abin da ya mallaka. Sannan ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirina, ba shi wanda zai taimake shi a gurin Allah, ya tafi kenan. To shine lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, sama da ƙasa mulkin sa ne, rahama da ita yake tafi da su, kuma da kyauta ya ta bayarwa, ya ta bayarwa, ya ta bayarwa ba kosawa. Sannan kuma akwai kudura da iko, duk abin da yake tafiya na dare da rana, sai ce zalika taqdirul azizul alimi, da kuma ilimi ake tafi da komai a lissafi. Kuma a ilimin nasa ba mutane ba ma, mala'iku ma haka ya ce da su, a alamu ma tubuduna wa ma kuntum taktumuna, na sa wanda kuka fito da shi, na san wanda kuka ɓoye. Shi ma wannan abu ne da ɗan adam ba zai iya suranta shi ba, ilimin Allah da yake sanin abin da yake zuci. Ƙwaƙwalwa ba ta iya taɓa gane ya wannan abin yake ba, sai dai ka sallama kawai. Yana da ilimi na sanin duk abin da yake gudana a sama da ƙasa gabaki ɗaya. A alamu gaibar samawati wal ardi wa alamu ma tubduna ma kuntum taktumuna. Da wanda yake sama da ƙasa an san shi. In kai haka tashi ƙura tana tashi wadda ta yi saman ya san ma ya arju fiha, ko yawan nawa ne adadin wannan ƙura ya santa. Idan hayaƙi ka tasa ya san adadin hayaƙin. Da wanda ya sauko daga sama an san nawa yake, komai da komai. Sannan in ka lura shi ne wanda isan abin da za a yi in an jima da abin da za a yi gobe, kuma zai iya dawo da jiya ta dawo yau, amma ba ne ba wanda zai iya wannan. Abin da za a yi nan gaba shi ne ya san wannan. Saboda haka inna Allaha indahu ilmu sa'ati, mafatihul gaibi kenan, ilmu sa'a, ilmin tashin alƙiyama yana gurinsa. Wa yunazzilul gaisa, shine ke saukar da ruwa. Hadirin in ya taso shi yake tsara shi, kuma ya kaddara arzikin na suwaye. In ya kaddara arzikin na suwaye kuma a koro shi itaho, kuma a zuba shi inda ake so. Mun ga inda Annabi alaihi ya gaya mana wani bawan Allah wanda wani ya je a hadirin an ce ku je ku zuba a gonar wani, ya bi sawu kuma ya tare ya zuba, ya faɗa masa ya ce to in na girbe ga yadda zan yi, in ware kaza na iri kaza na kaza kaza na bawa Allah. To do ana yin wannan. Sannan in ya tashi zubar da in ya tashi yin ruwan, kowane ɗigon ruwa akwai mai shi a rubuce, ko mutum ko tsuntsu ko dabba ko ƙwaro, wanda arzikinsa ne zai ba shi, ko zai sha ruwan kai tsaye, ko kuma ƙasa za ta sha ruwan ta fito da wani tsiro ya amfani da shi, komai a rubuce iki. Sannan ba a taɓa yin ruwan sama ya taho na bayan sai riga shi zuwa ba. Kowanne lokacin zai doki ƙasa a ƙaddara iki an rubuta shi da inda zai shiga da duk abin da za a amfani da shi. To shi ne da wannan wani zulul gaisa. Sannan wai alamu mafil arham, shi ne ya san abin da yake cikin mahaifa. Ko da an sa ultrasonic an gwada an ga cewa ɗa namiji ne a cikin mace ko mace ce, ba a san shi ba har yau. Ba magana ba ultrasonic ina za ta ce wannan da yake cikin mahaifa zai yi tsawon rai ko ba zai yi ba. Ba za ta ce malami ne ko jahili ba. Ba za ta ce mai arziki ne ko matsiyaci ba. Ba za ta ce mumini ne ko munafiki ba ko kafiri ba. Ba za ta ce matsoraci ne ko jarumi ba. Ba za ta ce ƙaƙƙarfa ne sadauki ko rarrauna ba.
Ba za ta ce mai ƙoshin lafiya ne ko kuma mai yawan laulayi ba, ba wanda ya isa sai wanda ya rubuta, wanda ya halicce shi. Shi ne ya san wannan, amma ba makalukin da ya san wannan. Ya alam ma fil arham. Sanne wa mata dare nafsun ma za ta kasibu gada. Ba wani mai rai da ya san me zai yin anjima. Shi yasa yake cewa la taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Karka ce zan yi abu gobe sai ka ce illa an yasha Allah. Wa zkur rabbaka idza nasita. Ka ambaci Allah ka tuna shi in ka manta. Domin in ka ce za ka yin ƙudurar ba taka bace. Da yawa mutum ya kwanta bacci da safe ya tashi sai dai a juya shi ya daina moruwa. To abin da ya ce zan yi, to ba wanda ya san haka za ta same shi. Ko kuma ya shigan da safen sai da fito da gawarsa. Ko kuma wani iko yake da shi wanda zai iya zartarwa kafin gobe an cire ikon. Ko manufar da ta sa zai yi abin an cire ta. In ƙiyayya ce ta sa zai zalunci wani, ƙarshe kafin gobe an mai da wancan ya zama masoyi, zai yi? Ko masoyin ne an mai da shi muƙiyi, zai yi? Shi sa da ce ka tuna Allah sai abin da iso. Duk wanda ka gan shi da riga ba shi da tabbashin zai tuɓe ta, ko kuma masa wanka ne zai cire masa. To da ka shi kaɗai ne yake da wannan. Mata nafsin ma za ta kasu gadan, kuma ta jiri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba wanda ya san ina zai mutu. Kwanan nan waɗansu sun tafi ɗaurin aure daga nan, sun je sun dawo, a hanya an taho ana irin gudun ya da ƙanin wani ɗin nan da irin murnar karangara da ake ta yi. Murnar karangara mana, ba kara aka kai gidansu yana tsalle buburo yana rawa sai faɗa wuta ba? Shi ne murnar karangara ai. Kuma abu an zo ana angwanci, mutane suna guje-gujensu, in ya faɗi ya mutu shi kenan, an gudu amarya su tare, shi an gama da shi. Bai kamata ya wuto sun tawa irin wannan. Sai wani mutum ya zo da tsallaka kwalta, yana tafiya laƙaƙai laƙaƙai, ana ta ham sai kaucewa ake, kaucewa ake, laƙaƙai laƙaƙai laƙaƙai, yana tafiya da keke ɗaƙa a tsakiyar titi, kowa yana kaucewa. Wani mai karambanin da gaji gani sai ce wannan sai a tsaya sai neman nasiha. Yana sauka ƙarshen titin, wannan kuma ya taho sai kyuf ya mutu nan take. Sai wannan take, jama'a ku zo ku taimake ni, ban taɓa shi ba. Jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ni na taɓa shi ba, ji a kira 'yan sanda, ban yi masa komai ba. To ashe wannan tafiyar da yake, mahalicin ya rubuta ba za ya mutu ba sai ya je wannan gurin. Sannan kuma ba zai je gurin kafin lokacin mutuwar ba, dole wannan tafiyar ita haka. Ba zai je gurin ba, ya wuce. In ya an yi saurin to zai wuce gurin, zai wuce gurin. Shi kuma nan ko zai mutu ba a gurin ba, tun da ya rubuta shi kenan. La'amruka inna la mauta ma aqda alfata lakad walal murha wasin yahu bil yadi mata ma ya sha yawman yaqudhu li hatfihi wa man yaku fi hablil maniyati yunqadu. Haka ita mutuwa take, haka Allah ya tsara komai. Shi yasa ran da aka zo za a sa mutum a kabari, in ka zo kana da hankali ka kalle shi, sai ga daman ashe talala aka masa, igiya ce aka ɗaura kamar da ake wa doki a saura. An ɗaura masa, ya tafi Amerika, ya je Ingila, ya je Rasha, ya je China, duk ya gama. Ashe turken a gurin yake, sai a saka shi, duk ya gama komai. To daga ran da aka sa shi, da shi da aka saka da wanda suka sa shi, ba wanda ya san ran da zai fita. Domin inna la indahu ilmu sa'ati, Allah kaɗai ya san ran da za a busa ƙaho ya tashi. To wannan tana nuna mana duk abin da ka mallaka, tunda ya ce sama da ƙasa ta sace, to ba ka da mallaka, kai wakili ne kurin, sai dai ka yi yanda yake so. In ku kaki ka keta alfarmar wakilci, akwai kuma ran da wanda ya baka wakilcin zai tsaye da kai tambaye ka me yasa ka saba abun nan dora ka kai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa assalam.